سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci a cikin wannan wata namu mai albarka, a cikin wannan shiri namu da muka mashi taken Madubin Rayuwa, shiri da muke ɗauko abubuwa da dama wanda suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin mu sanya su a gaba su zamanto madubi ne a rayuwarmu domin mu samu tsira a yau duniya da kuma gobe kiyama. A yau shirin namu ya tattali maudu'i ne mai mahimmanci matuƙa gaya wanda ke da alaƙa da wannan shiri namu, alaƙa ta kai tsaye, wanda yake shine ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da bayi da kuma masu yi mashi hidima. A yau shirin namu yana tare da baƙo ne mai girma, Malam Ahmad Atik Awwal. Malam Ahmad Atik Awwal, wannan shiri yana maka barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci.
To barka dai Malam Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar yadda na bayani, shirin maudu'in shi a yau shine ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mu'amala da bayi da kuma masu yin mashi hidima. Akar makalla, za mu so kaɗan yi mana shimfiɗa dangane da wannan maudu'i namu. Me shar'antuwan mutum ya riƙi bayi, ya kuma ake a samu bayi a musulunci?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abubakar, kamar yadda ka gabatar, wannan maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci wanda da yawa daga cikin masu kallo da sauraronmu za su buƙaci a ce sun ji kuma sun saurari irin yadda rayuwar manzon Allah sallallahu da mu'amalar shi ta kasance da irin wannan nau'i na mutane.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Domin su ma in ana maganan bayi da masu hidima, su ma mutane ne kaman sauran al'umma.
Na'am. Na'am.
Saboda haka zai yi kyau mai dubi zuwa ga wannan madubi na rayuwarmu wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu ga ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci wannan nau'i na mutane domin ya zama mana abin koyi a cikin rayuwarmu ta yau da kullum.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
To kamar yadda ka gabatar, a addinin musulunci ya halatta mutum ya riƙi bawa, duk da a halin yanzu zamani ya kawo mu lokaci da babu, da za a iya cewa babu bayi, duk da bincike ya nuna cewa har yanzu a wasu sassa na duniya akwai inda har yanzu ake da bayi.
To. Za a ce akwai ƙarancin su ko ma babu su ma ne. Eh.
To amma wannan bai hana malamai A cikin littattafai da suka wallafa na musulunci wanda suka bayani akan hukunce-hukunce na addinin musulunci, bai hana su wallafa su ainihin ko in ce su keɓance babuka da suka yi bayani musamman akan bayi, saboda abu ne da addinin musulunci ya karantar kuma ya tabbatar da shi.
Na'am. Eh. Akan bayi. To. Na'am.
Ya kamata a ce kuma duk musulmi yana da ilimi a kan shi, domin yanayi zai iya kaiwa ga ya samu kanshi a cikin yanayi gashi ya mallaki bawa, duk da a halin yanzu babu, amma nan gaba ba a san abin da gobe za ta haifar ba.
Na'am. Gashi ya samu bayi. Na'am.
Yanayi zai iya canjawa da zamani zai iya kawo mu lokacin da rayuwa za ta canza a koma ana riƙar bayi kamar yadda aka saba a ainihin a baya.
Na'am.
Don haka kamar yadda na gabatar, a addinin musulunci ya halatta mutum ya riƙi bayi, saboda asali a kamar yadda muka sani ɗan adam Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi mai buƙatuwa zuwa ga wanin shi.
Na'am.
Ba yadda za a ce ya iya gabatar da buƙatun shi na yau da kullum ga baki ɗaya shi kaɗai ba tare da taimakon wani ba.
Na'am. Shi kaɗai ko ya yi ma kanshi komai.
Yawwa, wannan ba zai yiwu ba.
Eh.
Shi yasa yawwa ɗan adam Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi da wata sifa ta madaniya ko ijtima'iyya da suke cewa, ma'ana shi mai buƙatuwa ne zuwa ga wani shi a koda yaushe, kamar yadda Ibn Khaldun a cikin littafin shi Al-Muqaddima, wani shahararren littafi da ya rubuta, yake cewa al-insanu madaniyun bi tabi'ati, ɗan adam mai buƙatuwa ne zuwa ga ta'amuli da wani shi a ɗabi'ar da Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi.
Dole dai ko kai tsaye ko da wani hanya dole. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Tabi'i. Na'am. Na'am.
Don haka duba da wannan ɗabi'a ta buƙatuwa zuwa ga taimako da hidima, Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta mallakan bawa, ko kuma mu ce mai yi ma mutum hidima, mutum ya riƙe wanda zai mishi hidima saboda me?
Na'am.
Saboda ya taimaka mishi don gudanar da waɗannan al'amura na rayuwar shi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa rafa'ana ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya.
Liyattakhidha ba'dan sikhriya.
Allah subhanahu ta'ala ya ɗaga ko kuma ya fifita sashin wasu bayi akan sauran sashin saboda me? Saboda wani sashi ya riƙi ɗayan sashin a matsayin mai hidima a gare shi.
Na'am.
Saboda da Allah subhanahu ta'ala ya daidaita mutane a matsayi na rayuwa, to da rayuwar ba za ta tafi yadda ya kamata ba.
Kowa matakinsu ɗaya.
Don haka shar'anta mallakan bayi ko kuma riƙan masu hidima wata hikima ce daga cikin hikimomin Allah subhanahu wata'ala na yadda 'yan adam za su ji daɗin gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata.
Eh. Na'am.
Misali wani Abubakar, da a ce yanzu mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, misali daga cikin mutanen da ake ambata ake cewa sun fi kowa kuɗi a duniya, shine wannan mutumin na ƙasar Amurka ko Bill Gates, mai kamfanin Microsoft ko.
Eh. Na'am. To. Eh. Na'am.
To a ce misali duk sanda ya buƙaci misali masan gidan shi ya cika,
Na'am. Ma'ana shi zai yi da kanshi.
yana buƙatar wanda zai zo ya yi mai aiki ya yasa wannan masan, a ce babu sai shi zai yi da kanshi.
Eh. Babu shi sai shi zai da kanshi.
To ai kaga da al'amari yawa kai wannan ma ya yi ƙasa da yawa.
Kaga kuɗin dukiyar nashi ma bai yi fa'ida ba kenan. Na'am.
Misali a ce duk sanda ya buƙaci wanke kayan da yake sawa
Na'am.
sai dai ya wanke da kanshi, babu wanda zai mai wannan hidimar.
Sai dai wanke da kanshi, babu wani mai ɗan hidima ko mai ma'aikata.
To kaga ai rayuwa ba za ta mai daɗi ba, arzikin nashi bai yi amfani ba, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Ko duk sanda wata buƙata ta taso mai sai yayi da kanshi, babu wanda zai mai wannan, to da rayuwa ba za ta yi daɗi ba.
Na'am.
Don haka daga cikin hikima Allah subhanahu ta'ala sai ya fifita wani sashi akan wani sashi na mutane, ba don komai ba saboda rayuwar ta yi daɗi. Idan in aka ce za a zama da mutane za su zama bai ɗaya wurin matsayinsu, to da kowa zai wadatu da kanshi kenan, zai zama babu wanda zai ma wani hidima, wanda kuma hakan abu ne mai matuƙar wahala a ce mutum ya wadatu da kanshi bai buƙaci hidima daga wani shi ba. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta wannan abu na mallakan bawa da zai ma mutum hidima, amma aka ƙayyade shi da wasu dokoki yawa da wasu ƙa'idoji wanda za mu ji da yawa daga cikin waɗannan ƙa'idojin idan muka shigo.
Akwai wasu dokoki.
Akwai haƙoƙi da ya wajaba akan mutumin da ya mallaki bawa ya kiyaye ma wannan bawan nashi, kuma akwai abubuwan da bai halatta mutum ya yi su ba ga shi wannan bawan nashi ta fuskar cutarwa da sauransu.
Na'am. Na'am.
Haka in muka dawo shi ma wanda ba bawan ba, mutumin da yake maka hidima a gida, kamar irin misali 'yan aiki kenan a yanzu, su ma addinin musulunci ya kira zuwa ga kyautata musu mu'amala da kiyaye musu haƙoƙinsu da ainihin rashin kuma cutar da su.
Na'am. Na'am.
To kaga yawanci mutanen da suke sukan wannan abu, don wasu daga cikin maƙiya addinin musulunci yana daga cikin abin da suka riƙa a matsayin abin suka ga addinin musulunci, cewa addinin musulunci yana halatta bauta, wanda kuma wannan nau'i ne na zalunci.
Maganan bayi. Na'am.
Wannan hakika masu faɗin wannan magana ba komai ja su zuwa ga haka ba illa jahiltan addinin musulunci da suka yi. Amma da sun karanta irin ainihin dokoki da addinin musulunci ya gindaya Na wato mu'amala da bayi, to za su san cewa lalle addinin musulunci gata yayi ma bayi.
Mm.
An gane ko? Ba tozarta su yayi ba.
Na'am.
Bal kuma in ka koma su a ɓangaren su, su masu wannan cece ku can, ai tarihi baya ƙarya, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Mun ji labarin irin wato azaba da aka riƙa gana ma mutanen da aka riƙa a baya a yankuna na irin waɗannan mutane, musamman yankin Turai da sauransu.
Na'am. Daban-daban, musamman yankinmu na, na'am.
Aka riƙa kwasan mutane daga yankuna irin na Afirka waɗanda suke da ƙarancin gata a lokacin, aka riƙa kai su ƙasashen Turai suna bauta, suna ayyuka na wahala ba tare da kuma an ba su haƙoƙinsu da ya kamata a ce an ba su ba.
Mm. Mm.
To kaga irin bautar da musulunci ya zo da ita ta saba ma irin wannan.
Mm. Kuma shi kan shi ma yanda aka riƙa kama sun da wani dalili.
Yawwa, da ƙarfin tuwo ake kama mutum ba wani dalili.
Eh. Ba wani silsila da ya nuna cewa shi bawa ne ko ɗan bawa ne ko wane ne ba.
Shi ba yaƙi. Yawwa, yawwa, babu. Haka kawai za a zo gari ba gaira ba dalili a tattara mutane a ɗibe su, kamar yadda tarihi ya tabbatar.
Eh.
Mutum zai iya fitowa daga gidan shi ya je gona, kawai daga nan a kama shi a ce, kamar mu a Najeriya abin da ya riƙa faruwa, kawai a ce daga nan sai Ingila.
Mm. Ce ya zama bawa kawai. La haula wala quwwata.
Shi kenan iyalin shi ba su sani ba, 'yan uwan shi ba su sani ba, sai dai kawai sai neme shi su rasa.
Eh. Kuma su sunan bauta a wurinsu azaba ne da wahala da,
Ƙwarai da gaske sosai. Ai hatta yanayin da ake ɗaukan su ɗin ana tafiyansu da shi a ciki, shi kanshi in ka karanta tarihi za ka ga yanayi ne wato da ba kyau, na kunci, a ɗaɗɗaure da kaca da sauransu.
na'am. Eh. Na ƙunci da musgunawa da, eh.
A irin wannan yanayin ake tafiya da su cikin jirgin ruwa, cikin ƙuntatawa, cikin sanyi, ba za a ba su tara wannan mai kyau ba a ba su sa.
Mm. Na'am. To.
A irin wannan yanayin aka riƙa kwasan bayi ana kai su irin waɗannan ƙasashe kuma su je su yi wahala, bayan sun tsufa sun gama wahala kuma wasunsu a haka za su mutu, wasu ma a kashe su da sauransu.
Mm. A kashe su, wasu su mutu da kansu, wasu a musu fyaɗe duka dai.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To don haka addinin musulunci shine addinin da ya gatanta bawa kuma ya kiyaye mashi haƙoƙin shi a yadda ya kamata.
Na'am. Mm.
Wannan kenan a taƙaice.
To, Malam, ka yi bayani kan irin zalunci misali dangane da mutanen da ba musulmai ba suka riƙa yi na riƙan bayi ta kowane hanya da suka ga dama.
Na'am.
Shin musulunci akwai wasu hanyoyi ne da ya tanada wanda su ne wa'annan hanyoyi da musulunci ya shar'anta cewa da wannan hanyoyi ne akan iya samun bawa? Ko kawai duk yanda mutum ya samu bawa ya riƙe shi kenan ya zama bawan shi?
Na'am, to wannan ita ma tambaya ce mai kyau da za ta ƙara haskaka mana irin wato yadda musulunci ya yi tsari mai kyau dangane da wannan al'amari na riƙar bayi.
Na'am. Mm.
Da farko dai daga cikin hanyoyin da ya halatta ko in ce addinin musulunci ya shar'anta mutum zai iya mallakan bawa shine akwai hanyar yaƙi da ake yi na jihadi, wanda yake jihadi wanda yake shar'antacce, wanda ya cika ƙa'idojin shi da dokokin shi, yawa an bi matakan da ya kamata, duk da wannan ba fage ba ne na bayanin waɗannan matakan.
Na'am. Na'am. Shar'antaccen yaƙi. An bi matakan da ya kamata. Eh.
To amma dai kamar yadda muka sani, shi irin wannan yaƙi da jihadi da addinin musulunci ya shar'anta yana da dokoki da sharuɗa yawa da ya tsara su.
Na'am. Eh. Yana da tsari.
To duk jihadi ko kuma duk yaƙi da ya cika waɗannan sharuɗa da musulunci ya gindaya, idan aka yi wannan yaƙin aka ci galaban mutanen da aka yaƙa, to ya halatta a kama ainihin mutanen da aka ci galaban su a riƙe su a matsayin bayi.
Na'am. Na'am. Eh. To.
Wannan hanya ta farko kenan.
Na'am.
Kuma wannan yana kasancewa ne ƙarƙashin jagorancin shugaba wani musulunci.
Na musulunci. Eh.
Yawa shi ma aka kama ɗin ba wai haka kawai kowa zai kama nashi bai ya gaba, a'a, sai an gama a matsayin ganima ne.
Ƙarƙashin daula kuma ta musulunci. Eh. Na'am.
Yawa in aka gama yaƙi za a zo a raba waɗannan bayan a matsayin ganima, kowa a bashi kasan shi daga cikin ainihin waɗanda suka halarci wannan yaƙin, ko kuma wanda shugaba ya ga ya cancanta a bashi kyautan wannan bawan.
Mm. Mm. Malam, a daidai wannan gaɓan za ka ga misali akan iya samun wasu 'yan tsirarun mutane suna su ce su kira kansu musulmai misali ko kuma musulman ne.
Mm, mm,
To amma sun naɗa wani shugaba daga cikinsu.
mm,
Su je su yaƙi ko su faɗa su kama waɗansu mutane. Yanzu waɗannan mutanen da suka kama sun zama bayi kenan. Kaga dai suna da shugaba amma kuma ba ƙasa ta musulunci, ba hukuma ta musulunci.
mm. Gaskiya ne. A wannan yana daga cikin kuskure na fahimta da wasu daga cikin musulmai suka ɗauka a wannan zamani, cewa kawai mutum zai iya komawa gefe kamar yadda ya faru a wannan zamanin, kawai sai kawai a samu mutum ya ja gefe kawai ya ce ya naɗa kanshi a matsayin khalifa na musulmai.
Shi, eh. Na'am. Eh. Na'am. To. La haula.
Ai khalifa na musulmi ba haka kawai ake haɗa shi, ake naɗa shi ba.
Eh, kawai daga mutum ya ɗan sha kokon shi ko fura da nono.
Kamar yadda muka sani akwai hanyoyi da ake bi yawa kafin mutum ya zama khalifa na musulmi. Alal ƙalla kamar daga cikin hanyoyin da malamai suke faɗa shine ana zaɓen khalifa ne ta hanyar ahlul alhalli wal aqd daga cikin musulmi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ma'abota hankali da zurfin tunani daga cikin musulmi su suke haɗuwa su zaɓi khalifa kuma tare da yin mubaya'an sauran al'ummar musulmi zuwa ga shi wannan khalifan.
Eh, a tantance waye.
To amma a yanzu sai ka ga mutum misali yana wata ƙasa A can gefe sai ya ware tare da wasu jama'a 'yan tsiraru na mutane waɗanda ƙila ko kwatan wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai bata kai ba, sai a ce sai ya ce ya naɗa kanshi a matsayin khalifa na musulmai.
Na'am. Eh. 'Yan tsiraru na mutanen shi? Eh. Eh.
Wannan kaga kuskure ne.
Na'am.
To idan muka koma zuwa maudu'in Malam Abubakar, mun faɗi hanya ta farko ko shine hanya ta yaƙi wanda shar'antaccen yaƙi da addinin musulunci ya shar'anta, wanda ya cika sharaɗan shi da dokokin shi.
Mm. Ka ce yaƙi ne, jihadi shar'antacce. Na'am. Na'am.
Sannan hanya ta biyu akwai hanya ta siya a lokacin da ake cinikin bayin kenan.
Na'am.
Mutum zai iya zuwa kasuwa a lokacin akwai kasuwanni da mutum zai iya zuwa ya samu bawa ya ba da kuɗi ya siya.
To.
Idan ya siya shi kenan ya zama mallakin shi.
Na'am. Ma'ana shi wannan da za a siyan dama can asali bawa ne ko ɗan bawa ko an san shi bawa ne.
Yauwa, dama can asali bawa ne ko kuma ɗan bawa ne, yauwa.
Na'am.
Yauwa, to sai mutum ya siya ya zama ya mallake shi.
Na'am.
Hanya ta uku daga ciki akwai hanyar kyauta.
To.
Wani ya ɗauki kyautan bawan shi ne ya bashi ya mallaka mashi.
Yawwa. Na'am.
Shi ma kaga wannan hanya ce daga cikin hanyoyi da ake mallakan bayi a wancan lokaci kenan da akwai bayin.
Mm. Na'am.
Sannan daga ciki akwai hanya ta gado.
To.
Yauwa, kamar misali mutum iyayen shi suna da bayi sai su rasu, in aka tashi rabon gado su ma waɗannan bayin za a lissafa su a matsayin kayan gado wanda za su shiga cikin rabo zuwa ga magada.
Na'am. Eh. Mm. Rabo da sauransu. Na'am.
To mutum zai iya zama cikin rabon shi da aka bashi ya faɗo cewa ya mallaki a ainihin bawa.
Mm. Bawa ma'ana kamar shi ma bawa wani dukiya ne wanda eh.
To yawwa, eh, ƙwarai da gaske, saboda bawa dukiya ne kaman sauran dukiyoyi.
Mm.
Don haka wannan a taƙaice kenan hanyoyin da ake iya mallakan bayi a lokacin da akwai su.
Na'am. To malam, ka yi bayanin akan iya mallakan bawa a musulunci.
Na'am.
To tambayan da zai jefo mana kanshi da kanshi shine shin annabi ya riƙe bawa kenan?
Mm.
Annabi na da bayi?
Mm.
Yana da ma'aikata masu mai hidiman nan da sauransu?
Na'am. To shi ma wannan abu ne mai muhimmanci tunda mun ce za mu yi za a ci maudu'in namu za mu tattauna ne akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci bayi da masu musu hidima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana da kyau mu riƙa haɗawa da masu mushi hidima domin maudu'in yana da ɓangare biyu, bawa da kuma masu mushi da masu hidima.
To ba wai bawa ba ne kawai mai hidima. Eh, ma'ana akan iya samun ɗa ya zama kuma mai hidima ne.
Tunda yanzu yauwa akan iya samun ɗa cikakke wanda ba bawa ba amma ya zama mai hidima yana ƙarƙashin wani.
Eh, ba bawa ba. Na'am. Eh.
Musamman a yanzu a wannan zamanin tunda babu bayi, yawanci misalin zai fi hawa kan masu hidima zuwa ga wasunsu, kamar ma'aikata kenan, 'yan aikin gida irin masu gadi da sauransu.
Eh. Shin masu hidima. Na'am. Na'am. Eh.
To manzo Allah sallam shi ma mutum ne kamar sauran mutane, yana da buƙatu irin nashi kamar yadda muka sani na ɗan adam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Don haka shi ma ya mallaki ainihin bayi.
Na'am.
Amma kusan babban abin da zai ja hankalin Malam Abubakar, wanda shine kusan abin koyi na farko da ya kamata mu fara ɗauka daga cikin wannan ainihin rayuwa ta manzon Allah sallam, shine gaba ɗaya bayan da manzon Allah sallam ya riƙa, gaba ɗayansu ya ‘yanta su, babu ainihin wanda ya rasu ya bar shi a matsayin bawa.
Na'am. Na'am. Mm. Gaba ɗaya kakaf.
Eh, gaba ɗayansu.
Na'am.
Sai dai a kira su ‘yantattun bayi ko kuma a ce barori ko kamar yadda ake kiransu da Hausa, maula kenan da ake kira da Larabci.
Eh, maula. Eh, maulan na'am. Eh, barori ake cewa da Hausa.
Yawwa, eh.
Na'am.
Don haka gaba ɗayansu manzon sallam ya ‘yanta su.
Mm.
Kusan za mu iya cewa bawa na farko da manzon Allah sallam ya mallaka shine Zaidu ibn Haritha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda asali bawa ne na matar shi na Khadija radiyallahu anha, ta ba manzon Allah sallama kyautan shi.
Mm. Radiyallahu anha. Kyauta kaga hanyar
Yawwa, kaga hanya ɗaya daga cikin hanyoyin da ake mallakan bayi ta fito a nan.
daga hanyoyin da ake samu. Na'am. Eh.
Yawwa, Nana Khadija ta ɗauki Zaid ibn Haritha ta ba da shi kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawa kuma mai hidima a gare shi, wanda shi ma manzon sallam ya yanta shi, wanda har a ƙarshe ma lokacin da kafin a haramta a riƙan misali ɗan da ba naka ba kamar da shi ɗanka, manzon sallam ta kai ga har sai da ya mai da Zaid ibn Haritha ya zama ɗa a gare shi, kamar yadda za mu ji idan muka zo bayani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh. Mm. Ake cewa Zaid bin Muhammad.
Yawwa, in muka zo bayani akan irin yadda manzon Allah sallam ya mu'amalanci ainihin bayin shi da kuma masu hidima a gare shi.
Mm.
Sannan daga cikin bayi ko kuma in ce yantattun bayi na manzon Allah sallam akwai Aslam, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin yantattun bayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka kasance masu hidima a gare shi.
Mm.
Daga cikin su kuma akwai Abu Rafi', wanda shi ma ɗaya ne daga cikin waɗannan yantattun bayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Akwai irin su Thauban da kuma irin su Abu Kabsha da Salih da sauransu, wanda malaman sira duk sun ambaci waɗannan, musamman Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad ya ambaci a sunayen waɗannan mutane daga cikin yantattun bayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sun koro bayanai a kansu. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan muka koma ɓangaren mata akwai irin su
Eh.
Irin su Mariya Alqibtiyya, wadda ita ma 'yantacciyar baiwa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarshe ya mai da ita sadakar shi.
Baiwa ce. Eh, ta haifan mashi ɗa kuma.
Yawwa, ta haifar mashi ɗan shi Ibrahim.
Na'am, ta zama ummul walad.
Yawa, ta zama Ummul walad kenan, uwar ɗa kenan.
Na'am.
Yawwa, ita ce Mariya Alqibtiyya kamar yadda muka yi bayani. Daga cikinsu kuma akwai ita ma wata da ake kiranta Raihana, wadda ita ma manzon Allah sallam ya ainihin 'yanta ta kuma ya mai da ita sadaka, amma ita bata haifar mishi ɗa ba.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan game da tambayar da kai cewa shin manzon Allah sallam ya riƙi bayi. To idan muka koma ɓangaren masu hidima kuma, waɗanda su kuma ba bayi ba ne, yawa, su 'yantattun 'ya'ya ne, yawa, amma kuma sun kasance masu hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 'Ya'ya ne, amma kuma suna masu hidiman annabi.
Shi ma manzon sallam a wannan ɓangare yana da masu hidima a gare shi. Daga cikin su waɗanda suka fi shahara shine Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda shi kusan mahaifiyar shi ce ma da kanta ta ɗauko shi ta danƙa shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya riƙa mai hidima.
Na'am. Ta ɗauko danƙa shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga cikinsa akwai irin su Abdullahi ibn Mas'ud, wanda ya kasance shi ma mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kula da takalmin manzon Allah sallam da asuwakin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk sanda manzon sallam ya taso yana buƙatan takalmin shi, ya kowa da ɓangaren shi.
To. Akwai fanni-fanni kenan ma cikin hidimar.
Shi Anas ibn Malik kusan zaka iya cewa shi aikin nashi a shaƙun dum ne, duk wata hidima yana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. To. Eh, gashi dama kuma tunda ma asali shi ƙarami ne.
Amma shi yawa, shi ƙarami ne.
Yawwa.
Yawa, to shi kuma Abdullahi ibn Mas'ud shi zaka iya cewa field ɗin da yayi specializing, ko kamar yadda suke cewa da turanci, ɓangaren da yawa ya ƙware shine kula da takalmin manzon Allah sallam da asuwakin shi.
Har cikin gida zai shiga komai da komai. Eh. Course ɗin shi ne wannan. Ya ƙware da. Eh. Na'am.
Akwai kuma wanda shi kuma babban aikin shi shine kula da taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Uqbah ibn Amir.
Na'am.
Shi kuma yana kula da taguwar manzon Allah sallam, shi yake kula da abincinta, da duk sanda sallam ya buƙaci hawanta shi zai jawo ya gurfanar da ita, ya shirya ta ga manzon Allah sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. A shirya ta, eh, abin da ya shafi cin abin nan, bata abinci duk da sauransu.
Yawwa, da sauransu. Wannan Uqbatu ibn Amir, wanda shi ma sahabi ne na manzon Allah sallam, shine ya kasance yana mai hidima a wannan ɓangare.
Ibn Amir. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan daga ciki akwai wanda ya kasance yana kula da abin da ya shafi kaman ka ce a butar manzon Allah sallam da yake tsarki da ita ko yake alola.
Na'am.
Yawwa, akwai khadimin shi da ake kiran shi Ayman, wanda mahaifiyar shi ita ce Ummu Aiman, wannan sahabiyar mashhura da aka sani.
To. Na'am.
Shi wannan Aiman ya kasance shi yake kula da ainihin buta ko abin tsarki ko alwala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Butan annabi, abin da ya shafi alwala, shiga bayi da sauransu.
Sannan banda wannan akwai shi ma wani khadimin wanda shi ma yana kula da wannan ɓangaren, shine Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami.
Eh. Na'am.
Shi ma ya kasance yana kula da wannan ɓangare na ainihin abun yawa alola ko buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya shafi alwala, shiga bayi, ruwa da sauransu. Na'am.
Yawwa, sannan akwai kuma khadimin shi wanda yake kula da abin da ya shafi harka ta sallah da kiran sallah, shine Bilal ibn Rabah, wanda shi ma yana daga cikin wanda ya shahara sosai a wannan ɓangare.
To. Masha Allah. Ƙwarai da gaske.
Ya kasance duk sanda manzon sallam zai jagoranci sallah, Bilal shine ke tashi ya kira sallah, ko kuma in manzon sallam zai yi wata huɗuba, zai ja hankalin mutane, Bilal shine yake fara tashi ya tambihi, ya kuwa ya sanar da mutane cewa manzon Allah sallam zai yi ainihin jawabi.
Mm. Zai tara mutane. Ya yekuwa. Mm.
Wannan a taƙaice kenan game da ainihin bayi da kuma masu hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan malam, ba dai muna ta bayani ba ne akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen bayi da waye da sauransu.
Na'am.
Amma za mu je kan gaban shin Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga dukkan halittu, dukkan talikai gabaki ɗaya. Ta wani fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto rahama ne shi ga bayi da kuma masu hidima?
Na'am. To kamar yadda ka faɗa da kanka kuma kamar yadda masu kallon mu, wannan abu ne sananne a wurinsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ga talikai baki ɗaya, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Illa rahmatan lil alamin. Na'am.
Ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai baki ɗaya.
Rahama ga talikai gaba ɗaya. Mm.
To don haka kai tsaye su ma bayi da kuma masu hidima da 'yan aiki su ma yanki ne na cikin waɗannan talikan.
Na'am. Na'am.
Don haka kai tsaye su ma wannan rahama da wannan tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafe su kai tsaye ta fuskoki daban-daban.
Na'am. Mm. To.
Daga cikin waɗannan fuskoki, Malam Abubakar, wanda za mu dunkule su, in ya so daga baya sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kai.
Eh. Sai mu warware su ɗaya bayan ɗaya.
Shine fuska ta farko, shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin rahamarsa ya zo da ainihin kiyaye ma bayi da masu hidima haƙoƙinsu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ma'ana ya karantar kuma ya kira zuwa ga tabbatar da haƙƙi na bayi da masu hidima ga sauran mutane, ta yadda ba za a zalunce su ba, ba za a cutar da su ba a cikin wannan aiki da suke na hidima ga ainihin shugabanninsu.
Na'am. Ma'ana shari'an da ya zo da ita, ita ce ta tantance, ta bayyana filla-filla yadda ya kamata a riƙe bayi.
Ƙwarai da gaske.
Kaga shi ma wannan rahama ne.
Sosai sosai. Duk duniya ba a taɓa samun wata shari'a ba, Malam Abubakar, wadda ta kiyaye ma bayi ko da masu hidima ga mutane haƙƙinsu kamar yadda addinin Musulunci ya kiyaye ma waɗannan yanki daga cikin mutane haƙƙoƙinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Musamman kamar yadda muka gabatar a farkon shiri, in kana bibiyar littattafai na Musulunci, musamman littattafan fiƙihu, za ka ga malamai suna keɓance babuka musamman da suka yi magana akan hukunce-hukunce da suka shafi ainihin bayi da irin haƙƙoƙi da suka rataya akan mutumin da ya mallaki bawa ko kuma yake da mai hidima, ya kamata a ce ya sani kuma ya kiyaye waɗannan haƙƙoƙi.
Na'am. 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 Bawa. To. Eh.
Don haka kaga ta wannan fuska, wannan ba ƙaramar rahama ba ce ga waɗannan yanki daga cikin mutane, musamman in muka kalli cewa mutane ne yawanci da zaka ga masu rauni, musamman bawa ma shi ai babu wanda ya kai shi rauni, tunda shi ba shi da wani tasarrufi sai yadda aka yi da shi.
Na'am. Na'am. Masu rauni. Allah sarki. Sai yanda aka yi da shi.
To da a ce an bar mutane haka sakaka, to kaga da bawa ya shiga uku, ba inda zai sa kanshi.
Su yanda suke so da shi. Eh. Ƙwarai da gaske.
To amma lokacin da addinin Musulunci ya zo da dokoki da ka'idoji da ya kamata a kiyaye wurin mu'amala da bayi, sai ya zama rahama ga shi wannan bayi.
Eh. Rahama ne.
Kamar yadda a da a jahiliya bawa ya kasance abin tozartawa, abin wulakantawa, ba shi da wani haƙƙi,
Na'am.
ana yin yadda aka ga dama da shi ba tare da lura da tausaya mishi ba ko kuma lura da wani haƙƙi nashi.
Abu ne da ya shafi maslahan shi, lafiyan shi ba kula da ita sosai ba, cin shi ba kula da shi ake sosai ba.
Yawwa, duk ba a lura da wannan.
Kawai dai burin dai a yi aiki, yayi abin da ake so.
Ƙwarai da gaske, an mai da shi kamar tamkar kawai inji, haka aka ɗauki bawa a wancan lokaci.
La haula. Na'am.
Amma lokacin da addinin Musulunci ya zo, manzo Allah sallam ya zo da wannan cikakken addini, kamilin addini na Musulunci, ya kira zuwa ga kiyaye ma ainihin wannan nau'i na mutane haƙoƙinsu, wanda su a da suna ganin bawa kaman wani najasa ne ma, ko kuma kaman wani dabba ne, kaman ba mutum ba, haka suke kallon shi.
Na'am. Na'am. Eh. Dabba ne, bai kamata a zauna tare da shi ba.
Kamar yadda wani daga cikin mawaƙa na Larabawa yake cewa la tashtari al-abda illa wal asa ma'ahu, illa wal asa ma'ahu innal abida la anjasun manakidu.
To fa. La haula wala.
Yake cewa wai kada ka siya bawa face sai ka siya sanda tare da shi, ma'ana sandar da zaka riƙa dukan shi tare da shi wannan bawan. Saboda su bayi da kake gani, in ji shi wancan mawaƙin, su kaman wato najasa ne, kuma mutane ne masu sharri da fitina.
Eh. Najasa.
Haka yake siffanta bawa. To kaga wani yana baka sura ne na irin yadda suke kallon bawa su a wurinsu.
Na'am.
Amma Musulunci ba haka ya kalli bayi ba.
Na'am.
Musulunci ya kalle su a matsayin mutane, yawa kamar sauran mutane, suna da haƙoƙinsu kamar da sauran mutane suke da ainihin haƙoƙinsu.
Su ma mutane ne, suna da haƙƙoƙi. Na'am.
Sannan baya ga wannan, manzo Allah sallam ya kira zuwa ga tausaya ma su waɗannan bayi da kuma masu hidima a cikin mu'amalar da ake yi da su, ta inda ya kira zuwa ga lura da irin aikin da za a riƙa ɗaura musu ta yadda ba zai zama an wahal da su ba fiye da kima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga ciki wannan da a taƙaice muke kawo, kamar yadda ne bayani, za mu zo mu ɗauki abubuwan gaba-gaba, mu ji misalai na irin yadda manzo Allah sallam ya kira zuwa ga waɗannan abubuwa.
Na'am.
Sannan daga ciki akwai kira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zuwa ga ainihin lura da haƙƙinsu ta ɓangaren abin da ya shafi ladan aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Yawa shi ma manzo sallam ya yi kira, ya yi bayani akan irin yadda ya kamata a ce an mu'amalance su dangane da wannan al'amari. Wannan kenan a taƙaice, Malam Abubakar. In ya so nan gaba sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kai.
To malam, ka jeho mana abun a dunkule, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda Annabi ya zamo rahama ga bayi da sauran da masu hidima.
Na'am. Na'am.
To yanzu kai tsaye malam, ina ga abin da ya kamata sai mu tashi mu duba shi annabin yaye rayuwan shi da wa'innan nau'i na mutane.
Na'am.
Yaye tunda shirin namu shine madubin rayuwa.
Madubin rayuwa, ƙwarai.
Mu dubi yanda annabi ya da bayi da masu hidima da sauransu, mu ma mu koyi da shi akan wa'innan nau'i na mutane.
Na'am.
Ina ga farko kawai abin da za mu yi kawai mu faɗa cikin ka kawo mana fuskoki da Yadda annabi ya rayuwa da bayi da masu mashi hidima, kamar yadda ka kawo su a dunkulen, sai ka ɗan mana su filla-filla haka mu ji ya abin yake.
Na'am. Na'am, to alhamdulillah. A tabbas idan muka koma zuwa ga tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka yi dubi ga irin yadda ya mu'amalanci wannan nau'i na mutane na wato bayi da masu hidima, za mu ga cewa manzon Allah sallallahu a wannan babi ya buga mana misalin da ba kamar shi, da shaidar su waɗannan bayi da kuma masu hidiman da ya mu'amala da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. To. Na'am.
Saboda wato Malam Abubakar, duk duniya ba za a taɓa samun wata doka ko kuma wani tsari da ya kiyaye ma bayi da 'yan aiki haƙƙinsu ba irin yadda manzon Allah sallam ya kiyaye kuma ya kyautata mu'amala a gare su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Misali na farko da za mu fara kawa shine irin yadda mu'amalar manzon Allah sallam ta kasance tsakanin shi da bawan shi, ‘yantaccen bawan shi Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Wanda Zaid ɗin nan, kamar yadda muka yi bayani, asalin shi bawa ne na matar shi na Khadija radiyallahu anha.
Na'am.
Asali Zaidu ɗa ne cikakke, ba bawa ba ne.
Na'am.
Sato shi aka yi daga garinsu, daga wurin iyayen shi, aka kawo shi garin Makka aka saida shi. Wanda mahaifin shi ya yi baƙin ciki akan rabuwa da shi, ya ɗau tsawon lokaci yana cigiya kuma yana nema inda zai gano Zaidu bayan an ya rasa shi.
Na'am.
Kamar yadda malaman tarihi suka kawo, ya kasance yana yawan yin waƙe-waƙe irin nasa na Larabawa da yake begen wannan ɗana shi Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu, yana fatan Allah subhanahu ta'ala ya sake haɗa shi da shi. To kamar yadda muka bayani, Nana Khadija ita ce ta siya Zaid ibn Haritha, ta yi kyauta, ta kyautar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Manzon Allah sallam bayan ya Zaidu ya shiga mallakin shi, ya yanta shi, ya mai da shi yantaccen bawa, wanda har daga baya ma ya riƙe shi a matsayin ɗa.
Na'am. Na'am.
Saboda asali a musulunci, kafin a haramta, ya halatta mutum ya riƙe ɗan da ba nashi ba ya zama da shi ɗan shi, kamar yadda ya faru ba kan manzon Allah su sallama kaɗai ba, kamar irin su Abu Hudhaifa ya riƙi Salim maula Abi Hudhaifa a matsayin ɗa kafin a haramta wannan al'amari na attabanni, na riƙon ɗan da ba naka ba.
Na'am. Na'am. To. Na'am. Eh.
Sahabbai suka ce mun kasance muna kiran Zaidu da Zaidu ibn Muhammad hatta nazalat ud'uhum li abaihim, har sai da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da kukkiyar wannan aya ta cikin suratul Ahzab da ta yi umarni da a kira kowane ɗa da sunan mahaifin shi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li aba'ihim. Na'am. Kowa da ɗan da mahaifin shi. Na'am.
Don haka baya halatta a riƙa kiran mutum ko a riƙa danganta shi zuwa ga mutumin da ba shi ba ne mahaifin shi. To bayan wannan ne daga nan Zaidu ibn Haritha aka koma ana kiran shi da Zaidu ibn Haritha. Manzo Allah sallam ya kasance yana mu'amalantan Zaidu yadda ka san wato tamkar ɗa a gare shi, baya bambanta shi kwata-kwata da ɗan da ya haifa, saboda irin yadda yake jan shi a jiki kuma yake matuƙar ƙaunar shi. Bal ya kasance yana daga cikin abin siffar da ake siffanta Zaid ibn Haritha da ita, ana kiran shi hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan lelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin yadda manzon Allah sallam yake matuƙar ƙaunar shi kuma yake matuƙar san shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi a matsayin shi na bawa
Gashi a matsayin shi na ‘yantaccen bawa mai mishi hidima, amma ka duba irin san da yake mai, wanda wannan san shine har ya ɗosani ɗan shi Usama ibn Zaid, wanda Zaid ibn Haritha ya haifa, wanda shi ma ya gaji wannan sanda manzo Allah sallam yake ma mahaifin shi.
mai mashi hidima. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma manzo Allah sallam ya kasance yana mai irin wannan so kamar yadda ya kasance yana ma mahaifin shi a Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu.
So. Radiyallahu anhu.
Tarihi ya nuna cewa daga baya baban Zaid ibn Haritha ya ji labarin cewa Zaid ibn Haritha yana garin Makka.
Na'am.
Ya taso musamman, an samu labarin shi, labari ya isa zuwa garin shi, ya taso musamman daga can garin su ya zo har garin Makka, ya riƙo kuɗi tare da shi domin ya fanshi ɗan shi Zaid ibn Haritha.
An samo labarin shi. Eh. Na'am. Ɗan shi. Na'am.
Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi cewa yana so ya fanshi ɗan shi Zaid ibn Haritha, ya ba shi kuɗi, shi kuma ya dawo mai da ɗan shi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu ya ce to babu matsala, amma da sharaɗi guda ɗaya.
Eh.
Wannan sharaɗi shine za mu zauna da shi wannan yaro Zaid ibn Haritha, za a ba shi zaɓi.
Eh.
Idan ya zaɓi cewa zai koma wurinka, to ban da wata matsala, za ka iya ɗaukan ɗanka ka tafi da shi.
Wurinka. Na'am.
Amma in ya zaɓi cewa zai ci gaba da zama tare da ni, to shi kenan za ka bar mun shi.
To shi kenan. Na'am.
Mahaifin Zaidu ya ce ya yarda, saboda tunanin ai tun da ɗan shi ne, yawa ba wanda zai tunanin cewa ba zai zaɓi mahaifin shi ba, gashi kuma sun rabu yawa tun yana ƙarami.
Eh. Yaron shi zai zaɓe shi, gashi ya daɗe shekara da shekaru a cikin bauta, kuma su a lokacin sun ɗauki bauta azaba ne da wahala.
Yawa a matsayin sosai aibi ne mai girma a ce mutum bawa ne a wancan lokacin.
Eh. Na'am.
To ina gaya maka fa Malam Abubakar, Da aka zo aka yi wannan shari'a, aka zauna, ga Zaidu, ga mahaifin shi Haritha, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ba wa Zaidu zaɓi.
Na'am.
Zaidu ya juya ya kalli mahaifin shi, ya kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ainihin take kawai sai ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ba zai koma wurin mahaifin shi ba, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu. To ai shi mahaifin ma mallam ai gaba ta kai shi wannan.
Ƙwarai da gaske. To kaga wannan mauƙifi yana nuna mana irin ƙwarai da gaske Zaid ibn Haritha.
Gaba ta kai shi. Har duniya ta naɗe za a riƙa faɗo shi Haritha, Zaid bin Haritha.
To wannan yake nuna mana irin wato yadda manzo Allah sallallahu ya kai matuƙa wurin kyautata ma wannan bawa nashi, da in ba dan yana kyautata mishi ba, ba abin da zai sa ya yadda ya ci gaba da zama a wurin shi, ga mahaifin shi yana gani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To amma Zaidu haka ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda daɗin wato zama da ya ji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin kyautatawa da ya gani da irin alkhairai da ya gani a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan alkhairi ya zama wani wato abu da har yanzu gashi nan tarihi ana ambatan shi.
Malam.
Musamman Zaid ibn Haritha yana daga cikin mutane uku da malamai tarihi suke lissafa a matsayin mutane na farko da suka fara shiga wannan addini na musulunci.
Malam, ina ga akwai gaɓa mai mahimmanci da ya kamata mu ɗan taɓo ta kafin nan, wanda za mu ɗan ce waiwaye kenan haka misali.
Na'am.
Shin hadafin musulunci, kamar yadda za ka ga akwai masu sukan musulunci da sauransu dangane da abin da ya shafi bayi ɗin. Shin manufan musulunci na riƙan bayi shine a riƙi bayin, koko akwai wasu hanyoyi da musulunci ya fito da su yadda za a yi ƙoƙarin rabuwa da maganan bauta da sauransu haka dai?
Tabbas akwai hanyoyi da yawa da musulunci ya ainihin wato kawo waɗanda suke warware mutum daga ƙangi na bauta.
Na'am.
Daga ciki in ka lura akwai da yawa daga cikin hukunce-hukuncen musulunci da aka alakanta su da 'yan bayi.
‘Yanta bayi, a ‘yanta dai haka, ‘yanta.
A 'yanta, a 'yanta. In kana karanta ayoyin Alkur'ani za ka yi ta cin karo da ayoyi da suke kira zuwa ga 'yanta bayi, ko kuma za ka yi ta cin karo da wato ainihin wasu hukunce-hukunce da aka alakanta su da 'yanta bayi.
Eh. Na'am. Na'am.
Daga ciki misali da yawa daga cikin kafarori da aka shar'anta na musulunci a shari'ar musulunci, misali kafaran kisan rai.
Na'am. Na'am.
Daga cikin abin da ake yi akwai 'yanta bayi.
Na'am.
Shine mutum ya kisan da mutum ya yi na kuskure kenan.
Na'am.
Yawa shine mutum ya ba da diya.
Kafaran kisa, a cikin kafaran kisa akwai maganan ‘yanta bawa.
Yawa akwai maganan 'yanta bawa.
Kaga shi ma wannan hanya ne na maganan ya za a yi a rabu da maganan bauta.
Yawa au tahriru raqaba. Na'am, fa fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina, kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa'i.
Raqabatin, eh. Wani lokaci a ƙayyade a ce mu'mina, wani lokaci a saki abin, tunda dai gaba ɗaya so ake zamo ba wani maganan bauta.
Wani lokaci a ce mu'mina, wani lokacin kuma a saki abun. Yawa so dai ake ya zama an fita daga maganan ƙangin bautan.
Na'am.
To kaga maganan abin nan kenan, a kafara ta kisa.
Eh.
Sannan daga ciki akwai kafara ta hukuncin zihari, shi ma an alakanta shi da 'yan tabayi.
Na'am. Na'am.
Sannan daga ciki akwai kafara ta shi ma abin da ya shafi azumi, afuwan, kafara ta rantsuwa, shi ma kaga an alakanta shi da 'yan tabayi.
Na'am. Eh. Da ‘yanta bayi.
To don haka haka za ka yi ta gani akwai bigire daban-daban da addinin musulunci ya alakanta wasu hukunce-hukunce da 'yan tabayi, wanda wannan hanya ce da za ta sa bautar ta ainihin karanta.
Eh. Na'am.
Sannan baya ga wannan akwai kuma kira da addinin musulunci na musamman akan irin wato alkhairi da yake cikin 'yan tabayi.
Na'am. Na'am.
Daga ciki manzon sallam a cikin hadisai da dama ya yi kira zuwa ga cewa duk mutumin da ya 'yanta bawa musulmi, to wannan bawa zai kasance a matsayin fansa a gare shi daga wutar jahannama ran tashin alkiyama.
Na'am. Na'am.
Akwai hadisai da dama da suka zo suke bayani akan wannan, kamar yadda za mu ji sa a nan gaba insha Allah. To kaga wannan hanya ce da addinin musulunci ya zo da ita wadda take takaita ainihin yawan zaman mutane a ƙarƙashin bauta, saboda ya kawo hanyoyi da suke ainihin wato fansan mutum daga wannan ƙangi na bauta su mai da shi ɗa.
Na'am.
Na'am.
Malam, to a misali ya aka yi, ta ina musulunci ya lamunce ma bayi haƙƙoƙinsu? Tunda ka ga misali an ce musulunci ya sa dokoki da ƙa'idoji da wasu dabaibayi dangane da abin da ya shafi riƙan bayi.
Na'am.
Ya aka musulunci ya lamunce musu, domina lahum huquqahum?
Na'am, to duk da dai kamar mun ɗan bar wani ciko na wancan abin da muka ɗauko na magana irin yadda manzo sallam ya mu'amalanci ainihin bayi da suka kasance a ƙarƙashin shi.
Akwai
Ban sani ba ko kana gani za mu gabatar da shi zuwa gaba ne?
na'am.
Eh, to ina ga malam dai abun wukan da naman suna hannunka.
Yawa, to ina ga zai fi kyau mu karasa wannan bayanin da muka ɗauko, in ya so daga nan sai mu koma zuwa ga wancan gaban.
To ba laifi, ina ga sai ka ƙarasa mana.
Yawa, daga ciki banda misalin da muka kawo akan Zaid ibn Haritha, yawa daga ciki akwai wannan magana akan mutumin da yake bawa kenan.
Zaid bin Haritha radiyallahu anhu.
Kaga Zaid cikakken bawa ne da yake ke ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To bawa ne, na'am, amma kyautatawa da har ta kai ga ya zaɓi annabi akan mahaifin shi sallallahu alaihi wa sallam.
Yawwa, amma kyautatawan da ya gani daga a wurin manzon sallam har ta kai ga ya fifita zama da manzon sallam akan mahaifin shi. Yau banda wannan, in muka koma ɓangaren su kuma waɗanda suke ƴaƴa ne, su ba bayi ba ne, amma sun kasance masu hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, na'am, na'am,
Shine irin mu'amalar da ta kasance tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Anas ibn Malik, wanda Anas ibn Malik mahaifiyar shi ita ce ta ɗauko shi musamman ta danƙa shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce gashi nan ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tun yana ɗan ƙanƙanin yaro, ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
eh, na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
To Anas ibn Malik ya ba da wata shaida akan irin mu'amalar da ya gani a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon rayuwar da suka yi da shi yana matsayin mai mashi hidima.
Mm. Mm.
Yake cewa khadamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, ya ce na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekara 10.
Alaihi wa sallam. Mm.
Yace fama qala li li shay'in fa'altuhu lima fa'altuhu qat.
Na'am.
Yace bai taba ce mun dan me kai kaza ba akan wani abu da na aikata.
Mm.
Yace wala qala li li shay'in lam af'alhu lima lam taf'alhu qat.
Mm.
Yace haka kuma bai taba ce mun dan me ban aikata kaza ba.
Mm.
Yace wala sabbani sabbatan qat. Yace kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zagina ba ko so ɗaya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wala qala li uffin qat.
Na'am.
Yace kuma manzon Allah sallallahu bai taba ce mun uffan ba.
Kuma ka duba dogon zaman da aka yi da shi,
Ka duba tsawon zaman da suke, ce ya mai hidima tsawon shekara 10,
shekara 10 bai taɓa zagin shi ba, bai taɓa cewa me yasa ba kai kaza ba.
bai taba zage shi ba, bai taba tozarta shi ba, kai bai taba hantaran shi ba, ko irin tsawa ɗin nan da ake ma mutumin da yake hidima, bai manzo Allah sallam bai taba mai ba.
Eh, eh, eh. A lallai malam wannan yana da kyau ka alaƙanta mana shi da rayuwarmu da yanda mu muke mu'amala da eh,
To idan muka dawo muka kalli irin rayuwar mu ta yau, Malam Abubakar, mu ina ga a ce mutumin da ya maka aiki na kwana ɗaya kawai a ce ya ba da irin wannan shaida a kanka, to ai ba ƙaramin al'amari ba ne.
na'am, daga 24 hours kaga za eh,
To amma ka duba Anas ibn Malik, shekara 10 suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cir yana mashi hidima.
goma cir.
Yace manzon Allah sallam uffan bai taba ce mai ba akan wani abu da ya aikata.
Mm. To malam, ta wani hanya za mu yi koyi da wannan kyakkyawan ɗabi'a? Shin kawai za ka ji ne ya ma dai abin yake har tun da dai ba zai yiwu a ce ba a yi laifin ba, ba zai yiwu a ce ba a saɓan ba, ba zai yiwu a ce yana son a yi abin ba an ƙi.
Gaskiya ne.
To amma kuma kaga tsawon wannan lokacin bai taɓa cewa me yasa ba a yi kaza ba ko me yasa aka yi kaza, bai taɓa zagi ba.
Gaskiya ne.
Sannan ta ina za mu koyi wannan ɗabi'a?
Wato wannan kai tsaye Malam Abubakar zan ce maka shine ta hanyar ainihin ƙoƙarin ɗabbaƙa irin wannan rayuwa ta manzon Allah sallama a cikin rayuwar mu ta yau da kullum.
Mm. Na'am.
Abin da ya kai manzon Allah sallam zuwa ga wannan shine wato yawan kawaici na manzon Allah sallam.
Mm.
Tabbas wasu da yawa za su yi mamaki a ce mutum yana ƙarƙashin ka yana maka hidima a ce shekara 10 bai taɓa ɓata maka ba, ba zai yiwu ba.
Kamar annabi. Eh.
Tunda Anas ba ma'asumi ne, musamman a lokacin yana ƙaramin yaro, dole zai zama akwai wasu abubuwa da zai iya aikata wanda yake na kuskure ko wani abin da bai dace ba, ko wani abu da zai iya sa manzon sallam ya fushi.
Shi ne. Shi ne. Na'am. Mm. Mm.
Amma duk da haka manzon sallam bai taɓa hantarar shi ba.
Mm.
Saboda me? Saboda kawaici irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma malam ma abin da ya shafi maslaha, so da yawa za ka ga mutum dangane da wani abu da ya shafi maslahan shi, shi abun yake so, shi ne yake son abun.
Na'am.
To ba zai iya ɗaga ƙafa ko da da ɗan kaɗan ba dangane da wannan abun da yake so. To kaga a rayuwar annabi za mu ga abubuwa da yawa wanda shi yana so amma kuma ya take son da yake ɗin da sauransu.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske zai danna zuciyar shi akan wannan abun.
Eh, shi ma wannan zai iya zama wa hanya ne na iya koyan wannan ɗabi'a.
Ƙwarai da gaske. Sannan kuma da yawan ba da uzuri, shi ma wannan yana daga cikin abin da ya kai ga irin wannan kyakkyawar mu'amalar.
Eh,
Wannan yake nuna maka cewa manzo sallam ya kasance yana yawan yi mishi uzuri, musamman lura da yanayin shi ƙaramin yaro ne a lokacin.
na'am. Eh,
To haka ko da ba ƙaramin yaro ba ne, ko da babban mutum ne yake ƙarƙashin ka yana maka aiki, yana da kyau ka riƙa ba shi hanzari da uzuri.
na'am. Mm. Mm.
Akwai abin da wani abin mutum ba yadda zai yi da shi ne, wani abin zai faɗo ƙila a bisa kuskure ne ya aikata, Wani abun kuma kila aikin da aka bashi din ya yafi ƙarfin shi ne, da sauran dai uzurori da za su iya bujurowa.
Na'am. Eh, Eh. Mm.
To amma mu abin da ke faru a wannan lokacin shine, Malam Abubakar, yawanci idan mutum yana ƙarƙashin ka a matsayin mai aiki, to kana ɗaukan shi kamar kawai inji ne.
To.
Ba maganin kuskure, ba maganin uzuri.
Ba ka jin cewa inda kai ne kake matsayin shi.
Ba ka jin cewa shi ma mutum ne kamar ka.
Eh.
Musamman wani lokaci zaka ga masu aikin nan suna da 'ya'ya, suna da iyali.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yana da matsaloli irin nashi na rayuwa shi ma.
Mm.
Wani abin zai faru ne sakamakon wasu matsaloli nashi na rayuwa da suka shafe shi.
Na'am.
To amma duk da haka zaka ga ba a musu uzuri.
Mm. Mm.
Zaka ga wani da zaran mai mishi aiki ya yi wani kuskure, ba daga kafa, kawai ya dinga kunduma mishi ashar kenan.
Ba ɗaga ƙafa. Kuma za ga wani ma ya girmi shi wanda yake dattijo ne, wani tsoho ne, wani abun nan ne.
Shine wani za ga ya girme shi a shekaru, dattijo ne ƙwarai da gaske. Musamman irin abin da ya shafi za ga irin masu gadi haka ko irin masu ainihin direbobi, irin waɗannan ayyukan akan samu irin waɗannan mutanen, za ga masu shekaru, kila wanda suke ƙarƙashin shi ɗin wasu ma sun haife shi.
Eh. Direbobi haka misali akan samu. Eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
To amma sai kaga in kaga irin mu'amalar da ake musu ɗin, za ga kare ba zai ci ba.
Mm.
To ya kamata mu ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi a matsayin kyakkyawan misali a wannan babin.
To ga dai annabi yanda yake.
Ga dai irin shaidar da Anas ibn Malik ya bayar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Anas bin Malik. Eh. Mm. To malam, kaga dai wannan ɗa ne.
Na'am.
Wani zai ce a'a, to ai wannan saboda ɗa ne annabi ke kyautata mai, sai mu ce a'a, to ai ga misali can na farko da ka fara buga mana abin da ya shafi bawa da sauransu.
Ga misali can na farko na Zaid ibn Haritha. Ƙwarai da gaske.
To malam, kafin mu ci gaba mu koma ɗauko wa'innan abubuwa da suka faru ko irin kyawawan ɗabi'u da halaye na annabi sallallahu alaihi wasallam dangane tsakanin shi da bayi da masu hidima, ina ga ya kamata mu ɗan je ɗan takaitaccen hutu haka domin mu ɗan huta, su ma masu kallon ba su dama su ɗan sarara, su ɗan sha ruwa.
Sosai. To ba laifi. Ba laifi insha Allah. Na'am.
Don haka masu kallon mu da saurare, za mu tafi wannan ɗan takaitaccen hutu, ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Don haka kada a yi nisa, a tsaya a daidai akwatin talabijin, ba za mu yi nisa ba, za mu dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.